A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar ƙasar China ta gama shirin ta tsaf domin ƙwato tsibirin Taiwan. Sannan kuma za ku yi cewar rundunar sojojin ƙasar Amerika sun gama dukkan wasu shirye-shirye domin ƙwato Greenland zuwa ƙasar Amerika. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Rundunar tsaron ƙasar China ta bayyana cewar a yanzu haka ta gama dukkan wasu atisayen da kuma wato shirye-shiryen zuwa ƙwato wato tsibirin Taiwan, inda rundunar ta bayyana cewar kawo yanzu dai ta yi atisayen aƙalla sau 200 a tsakanin shekara guda da suka gabata, inda rundunar ta bayyana cewar amma a yanzu haka wato ta gama dukkan wasu shirye-shirye na zuwa ƙwato tsibirin Taiwan. Sai dai rundunar ta yi mummunan gargaɗi da wato ƙasashe masu tsoma baki akan al'amuran da ya shafi cikin gida, inda ta gargaɗi dukkan wasu ƙasashe da suke wato da shirin tsoma baki akan wannan al'amari. Ta bayyana cewar duk ƙasar da ta yi kuskuren wato tsoma baki akan abin da babu ruwanta, to fa tabbas ƙasar China za ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan ƙasar. Inda wato rundunar tsaron ta bayyana cewar a yanzu haka ta gama shirye-shirye, a 'yan kwanakin nan kuma za ta aiwatar da ayyukanta. Ta bayyana cewar tsibirin Taiwan wani yanki ne da ke ƙasar China, inda a lokacin baya 'yan aware suka mamayi wannan yankin, wanda hakan ta sa ƙasar China ta rabu da shi. Amma a yanzu haka ƙasar China ta bayyana cewar a yanzu babban shirin ta shine dawo da wannan tsibiri na Taiwan zuwa cikin yankin ƙasar China, ya zama ɗaya daga cikin wato yankuna a cikin China. Sai dai rundunar ta bayyana cewar wato a yanzu haka shirye-shiryenta sun yi nisa, domin kuwa za a iya jin su a kowane lokaci sun ƙwace wato tsibirin Taiwan, wanda wannan dai wato wasu alamu ne da suke nuna cewar al'amuran ƙasashen duniya sun fara canzawa. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana wato ƙarshen shirye-shiryensa na ƙwato wani yanki na Greenland na ƙasar Denmark, inda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar a yanzu haka rundunar tsaron sojojin ƙasar Amerika ta Pentagon ta gama dukkan wasu shirye-shirye domin ƙwato Greenland daga ƙasar Denmark. Sai dai wato al'amuran suna ƙara wato cakuɗewa bayan da wato ƙasashe irin su Faransa da Jamus da Germany da kuma sauran wasu ƙasashe irin su Ingila sun bayyana cewar wato ƙasar Amerika kar ta yi kuskuren shiga cikin wato ƙasar Denmark ta ce za ta ƙwaci wani yanki. Sai dai wato sun bayyana cewar matuƙar ƙasar Amerika ta ce za ta ƙwaci wannan yanki na Greenland, to fa ba za su taɓa bari ba, wanda a yanzu haka wato Faransa da Jamus da Germany sun ɗauki matakin tura sojoji zuwa ƙasar Denmark a da ke yankin Greenland ɗin, wanda suka jibge wannan sojojin domin niyyar daƙile sojojin ƙasar Amerika akan ɗaukar wannan mataki na ƙwatar wannan yanki. Sai dai bayan wannan tura sojojin da ƙasashen suka yi, shugaban ƙasar Amerikan ya bayyana cewar dukan wata ƙasa da ta yi ƙoƙarin wato dakatar da shi ko kuma ta yi ƙoƙarin tsoma baki akan wannan al'amuran, to fa tabbas zai sa masa wato mugun takunkumi a wannan ƙasar, inda shugaban ƙasar Amerikan ya ce kowace ƙasa ce ta yi ƙoƙarin ta dakatar da shi ko kuma ta yi ƙoƙarin ta wargatsa hirinsa na ƙwatar wannan yanki na Greenland, to fa tabbas zai ƙaƙaba mata takunkumi. Sai dai idan ba ku manta ba, ƙasar wato Faransa da Jamus da Germany suna cikin ƙungiyar NATO, wanda a gefe guda kuwa shugaban ƙungiyar NATO ya bayyana cewar wato matuƙar ƙasar Amerika fa bata janye daga shirinta na ƙwatar wannan yanki na Greenland ba, to fa tabbas za a iya samun wargatsewar wato ƙungiyar NATO gabaki ɗaya, al'amarin da zai sanya ƙasar Rasha a cikin farin ciki. Ya bayyana cewar matuƙar aka samu wargatsewar ƙungiyar NATO, to fa ƙasar Rasha abin da take so ne ta samu labaran yaɗawa, domin kuwa ta karya tarihin waɗannan ƙungiyoyi na NATO baki ɗaya, inda wato a yanzu dai shugaban ƙasar Amerikan ya ce ba gudu ba ja da baya akan ƙwatar yankin Greenland ya dawo da shi cikin ƙasar Amerika ya zama jiha guda a cikin ƙasar Amerika. Sai dai har yanzu shugaban ƙasar Amerikan bai bayyana wanne mataki zai ɗauka akan ƙwatar wannan Greenland ɗin ba. Shin sojoji za a yi amfani da su ko kuma makamai za a tura zuwa ƙasar Denmark a domin yaƙar sojojin da suke wannan yankin? To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.